Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 41. Mun tsaya daidai inda Ɗif ta yi ta zaro idanuwanta a hankali ta ce, "Abban Muhammad, kana nufin Rauda?" Shi ma ido ya zuba mata don jin ta kama sunan ƙirat kafin ya gyaɗa mata kai. Kai ta ɗauke tana murmushi haɗi da ɗan kaɗa kafaɗarta, a ranta tana ayyana, "Masha Allah, yanzu saƙon Amna take kowa ya zo daidai lokacin da ya dace ya zo. Fita kuwa yanzu zan yanke ta oga, don idan da hali yau ma ka bari na je na yi wa Allah sanya albarka a wannan auren, domin yanzu Sir Yusuf ya yi aure mai suna aure." Da wannan suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsu na tsayar da mafita. Tunda ta tashi busa da yanayi ke tunkaro ɗakin Ma, gabanta ya ringa dokawa da gudun da ya wuce ƙa'ida. Shi ya sa ta yi tsuru ta zuba wa ƙofar ido har aka buɗe Hajiya ta fara shigowa da sandarta a hankali. Sai matan da aka yi wa laƙabi da matan daraja, waɗanda suke na daraja domin su kan halarci taron daraja ne. Hannayensu ɗauke da akwatuna masu ɗauke da alkyabba da tufafi da kuma takalmi da sarki na gidan sarauta. Daga bakin ƙofa masu busar suka tsaya, sai dai tamkar a ɗakin suke busar don ita tuni ta nemi rikicewa balle da ta ga niyyarsu bayi za su kai ta. Da girman nan nata wani saka ta lalle ne za su yi mata, ko sun manta shekaran jiya ta gama takabar wani namijin da ta aura, ko mene ne, ko kuwa tarin girmansu ake son ƙara jaddada mata aka yi hakan da ita ne. Ita dai ta san wata irin juya da tashin tsigar jiki suka hana ta gane inda za a rufe da ita kuma me ake nufi da ita, har aka yi mata rabi da rabin wankan, domin kuwa siket ɗin da ke jikinta da ƙaramar riga fir ta riƙe su, kanta a sadde. Hakan ya sa matan suka kalli juna suka sakar wa juna murmushi, har da Hajiya wadda wani irin farin ciki ya sake lulluɓe ta. Ta miƙa hannu ta ƙara ɗaukar wata takarda a gefenta ta ƙara wacce ke gabanta. Wani irin turare mai sanyayyen ƙanshi suka yi mata wanka da shi, sannan suka karɓi bra da pant ɗin da Ma ta miƙo musu suka ba ta. Rauda kuwa da ta karɓa sai ta shige bayi ta saka don kunyarsu ta fi komai damunta a yanzu. Bayan ta saka ɗin ne ta laɓe a bayin har sai da aka fitar da ita, tana ji tana gani suka shirya ta, sannan suka zaunar da ita a bakin gadon nan. Ɗaya daga cikinsu tana murmushi ta ce, "Girma ne, ɗaukaka ce, daraja ce daga Ubangiji kasantuwarki mata a wajen Malik. Allah ya ƙara maki lafiya da nisan kwana, ya sanya muna da rabon ganin tsatsonku ke da Malik." Sai kawai ta ga iyayen matan nan sun kai zaune a wajen, kunnuwansu sun yi ƙas. A rikice ta ɗago ta kalli Hajiya tana ƙoƙarin tashi, sai ta ga Hajiyar ta girgiza mata kai, ita ma ta ɗan sassabto daga kan kujerar ta duƙar da kanta a gabanta. Gaban Rauda ya ƙara faɗuwa, da sauri ta taso ta zo gaban Hajiya, ta duƙa kanta a ƙasa, muryarta na rawa-rawa ta ce, "Hajiya, don Allah ku rufa min asiri, ku ɗago kanku Hajiya." Hajiya ta ɗago tana murmushi ta kama hannunta a tausashe ta ce, "Ba ki san daraja ce Allah ya yi miki ba, a gaban nan za ki gane. Za ki ringa ganin irin manya-manyan mutane na dukawa don gaisar da ke, balle idan kin yi hali na gari. Allah ya ba ku zaman lafiya jikata, koma ki zauna, don daga yau har zuwa dare masu zuwa gaisar da ke ne za su yi ta shigowa. Dukkan wani abin da suka ba ki ƙawarki Bara'atu da ke waje da Salima za su amsa su adana har a zo ɗaukan ki. A yau ba za a yi miki kitso da ƙunshi ba sai kin yi sati ɗaya cir a gidanki. Idan an kai ki, za ki samu lokacin karantar rayuwar mijinki da taki kanki. Ki kwantar da hankalinki, ko me kika ga ya shige miki duhu ki nemi mamaki ko ki zo wajen Allah. Allah ya yi miki albarka Amira sarauniya." Kai take saddawa cike da jin kunya da nauyin Hajiyar da kuma matsanancin tsoro na abin da yake wakana a gabanta. Mayar da ita suka yi mazauninta, aka kawo takardu biyar cif aka ajiye babbar cikinsu ta ce, "Wannan kyautar barka zuwa ne daga kakar Malik. Takardun manyan filaye ne a unguwar Gayu har su biyar. Kowane fili ana iya yin ginin tanƙamemen gida da masallaci da shaguna a jiki. Allah ya taimaki Amira Rauda, tabbas kin fara da goshi." Ita dai kanta a ƙasa har suka gama suka fice, sannan ta ji muryar su Atu suna ihun da ya sa ta danne kunnuwanta ta kwanta ta ruƙunƙume alkyabbar da aka saka mata. Suka ringa ja amma ta yi musu banza ta ƙi tashi, har sai da Ma ta shigo suka natsu suka ba ta lafiya. Ma kuwa ta canza Shiga ta ɗau wanka ta sa aka kawo masu lafiyayyen abinci sannan ta fice tana faɗin, "Ina zuwa, za mu zauna da iyayen Amna ne don a sanar masu yau za ta tare. Please kar a yi wasa da sallah da kuma abinci da baƙi ne da ni sosai. Kuma ku kiyaye duk saƙon da aka kawo kar ku haɗe waje ɗaya. Kuma ku kula da masu ba ku saƙon, saboda ta haka za a shinge Amila da yawa da suke shuɗe." Ƙarshe dai a dole suka yi ƙyale Rauda, saboda duk yadda suka so su zanta ta ƙiya. Atu kanta ta ba ta dama ta ƙyale ta da maganar su ɗan yi fira, ta saka wa ranta za su yi ne daga baya. Abin da ya kwantar masu da hankali su dukansu ba wani koke-koke, ta saka wa ranta haƙuri a yadda ta nuna masu su duka. Cikin sama da ƙasa da tarin hargitsi aka yi wunin nan, domin a wajen su Rauda kaɗai aka yi shiru-shiru. Wajen iyayen Rauda sun nuna ɓacin ransu ainun na yi wa 'yarsu kishiya tun ba ta tare ba. Hakan ya sa Hajiya nuna masu ta fi su duk wani abin da suke tunani suna taƙama da shi. Ƙarshe aka yi rabuwar ba daɗi, don kuwa sun tafi ne ba tare da sun samu abin da suke so ba, don Hajiya ba ta yarda da maganar da ake faɗi cewa mahaifin Amna ya riga ya zamo hoti-ho ba, sai yau da ya zo da abokinsa suka yi maganar ba su ji daɗin yi wa Amna kishiya ba. Bayan tafiyarsu dariya Hajiya ta yi ta gyaɗa kanta, ta sa aka leƙo mata wajen Amna aka sanar mata Amnan na nan da ƙawayenta uku. Hakan ya sa ta basar ta ci gaba da shagalgalinta har dare ya yi aka yi sallar isha'i aka gama. Ana gama sallar isha'i Ma ta sake ɗinkewa da 'yarta, tamkar wadda za a kai ta wata ƙasar ko wadda za a ba wani baƙon ba wanda aka sani ba. Haka Ma ke ƙara yi mata nasiha da faɗa mata ko meye ta gaya wa Allah, kuma idan ta ga ba hali ta gaya wa wata kawai don ba za ta iya yarda a cutar mata ita ba. Ita dai kukanta take sha tamkar wadda auren ne aurenta na farko. Tarin mutanen da suka zo rakiya kuwa sai da ya tsorata ta. Hajiya ce da kanta a gaba, aka yi mata rakiya har falon babba. Daga nan Hajiya ta kai ta da kanta har part ɗinta ta zaunar da ita saman kujera, sannan ta ƙara yin abubuwan tsarin da suka amso ta sake jaddada mata riƙon azkar da addu'o'in tsari a kowane motsinta. Sannan ta fita tana mamakin ba Amna labarinta. Ta tattara jama'arta suka tafi, tana doka wa Yusuf kira don ta shaida masa ya san da ya je ya duba kowacce kuma ya zama tsayayye a gidansa, kar ya cutar da Rauda. Har faɗi take yarinyar ba ta ce mata komai sai dai ido, kar a je a zazzage ta ko a taɓa lafiyar jikinta don ita ba yarda za ta yi ba. Shi dai bai ce komai ba don a lokacin yana cikin buga basketball ne har Damagaram suka yi sallama ya ci gaba da bugawar, amma hankalinsa a rabe. A dole ya yi musu sallama, dama ba su wuce su takwas a filin ba. Yasu-yasu ne ba yawa ya yi da su ba gaskiya. Ya yi tafiyarsa. A natse Taj ke tuƙa shi har suka ƙaraso ƙofar baya. Ya sauka bayan sun yi 'yar gajeriyar magana ya nufi ƙofa ya buɗe da key ɗin wajensa. Ya shiga ya rufe a natse ya kama hanyar falo babba. Jikinsa sanye da wandon da ya ɗara gwiwa da ƙyar, rigar kuwa mai yankakken hannu ce. Damtsunan hannayensa da ƙwarinsa duka kaf a waje sai motsi suke yi saboda cika da ƙoshi. Gashin kansa kuwa ya fito ya yi sidik a kan nasa. A hankali ya dakata jin muryar Amna da ƙarfi tana faɗin, "Magana nake yi miki 'yar matsiyata, ai shi ne har da fitowa daga wancan akurkin da aka baki kika zauna min a babban falon gidana. Ki sani kin sanyo kanki kurkukun uƙubar da sai kin gwammace kiɗa da karatu, sai kin nemi a amshe ki kar na kashe ki, don wallahi da hannayena zan ƙuƙuƙuƙu wayyo Allah kan uba ke ni kika inna lillahi ke." Maganganunta suka ringa canza salo kamar mai aljanu. Ƙarshe ma sai ya ringa jin ƙarar abu kamar duka dai kamar kuma dai wani abin daban. Da sauri ya ƙaraso ya baza idanuwansa a falo. Ido ya zaro sakamakon ganin ta ɗoɗar a saman ruwan cikin 'yar mutane ta haɗa hannayenta tana yi mata tankaɗe mare ta da ɗayan hannun mai haɗe da naushi. Ido ya sake zarowa ya shigo da sauri ya duƙa ya cicciɓe ta ya ɗago ta da ƙarfi ya. Ido ya sake zarowa ya shiga da sauri ya cicciɓe ta Ya hira ta da ƙarfi ya ɗago ta daga kan ruwan cikin 'yar mutane kuma matar mutane, sai dai bai sani ba ta riƙo rigar dab, haka ya sa ta janyo rigar Amna ƙiiii ta yaga gaban, sannan kafin ya idasa janye ta a jikin Amna sai da ta sakar mata ƙafa. Sauke ta yi yana kallon ta da mamaki zai yi magana ta sake yin kukan kura ta ƙara yin kan Amna. Hakan ya sa ya furta la yana sake fiddo idanuwa. Ihu Amna ke yi wanda ita da kanta bata san har ina girman amon muryarta ke zuwa ba. Ita dai ihu take yi na duk wani wanda zai iya jin ta ya ji don ya raba ta da mahaukaciyar nan ne tun kafin ta raba ta da ranta. A haukace ta kama hannunsa da ya riƙe ta dab yana kallon ta, ta saka baki ta datsa masa cizo. Ido ya runtse don har ga Allah cizon sai da ya ratsa shi sosai. Kai jama'a, ƙiris ya rage ƙato ya saki 'yar nan ya zunduma ihu. Allah dai ya sa ya kai ɗayan hannun ya tallaɓa ƙeyarta ya riƙe yana kallon ta bayan ta janye bakinta tana kallonsa don ganin ya ƙi sakinta. Ƙara buɗe baki ta yi da niyyar sake daddanna masa azabar da ta danna masa yanzun nan. A yanzu kam lokacin da ya ga ta ja tunga da ita ya riƙe hannun ya sake kama hannayenta ya cira ta ya nufi ɗakinta da ita. Ihu take yi a yanzu don tun ɗazun bakinta ya jimƙe a jimƙe yake, tana harba ƙafafuwanta tana ihu ya sauke ta. Amma ya ƙiya sai da ya kai ta ɗaki ya ƙarasa wajen gadonta ya ɗaga ta ya tuma ta a saman gadon. A zabure ta miƙe ya kuma dukan ta ya tuma ta a saman gadon ya sake kallon 'yar nan da wani balagaggen fitinar da take sake tsimko ta. Niyyarta kuma ta miƙe don wani irin tsohon neman izgilin idonsa ta ce, "Ka bar ni, ka bar ni sai na zane ta wallahi." Ido ya ƙara zarowa yana kallon sa ya ce, Ke to 'yarki ce da za ki zane ta?" Ido ta zuba masa tana mamaki yadda ɗaukan ta bai ce mata komi ba. Ta dafa ta zauna tana furta, "Wash Allah na bayana. Yanzu tarayya za ku yi min kai da matarku ku karya ni?" Shi ma ido ya zuba mata irin yadda ta maraice muryarta tana nuna masa za su mata tarayya sai ya rasa irin kallon da zai yi mata. Gaba ɗaya ta yi kamanni da kyakkyawar fulawa mai kyan kallo. A hankali ya ce, "Ki ji tsoron Allah Rauda. Me ta yi maki ne?" Kai ta cire daga dubansa ta miƙe tsaye gaba ɗaya. Hakan ya sa ta yi saurin tsayawa a kan hanyar. Ƙirjinta ta bi da kallo yadda ya yi mata ƙiƙam, kuma ta san ko a kashe sai ya kashe ta ya birne babu wanda zai sani. Hakan ya sa ta ja baya ta buɗe murya rai ɓace ta ce, "Allah ya isa na ni da ita, kai kuma ba a yi dacen mace ba. Na zata zan ga wata zuƙeƙiyar mace a gabana, sai na ga waccan abar, kuma wallahi haɗuwa goma fitar da raini goma, tunda ta raina min iyaye. Ita ta isa ta zagar min uwa, ita ɗin banza, duk wanda ya yarda ta zagar min ita sai inda ƙarfina ya ƙare, aikin banza, na rantse idan na kuma ganinta sai na kumbura mata fuska." Yusuf ke zo nan, zo nan Yusuf ya faɗa yana sake zaro ido da kallon baƙon bala'in yau shi Yusuf jikan Muntari duk inda ya yi tunaninta ta wuce nan ashe. Kuma idonsa idonta tana cewa wai za a yi mata tarayya. Baki ta turo ta shiga bayi da sauri ta rufo tana sake tunzuro bakinta a ranta tana ayyana ba zan zo ba kuma yau ni da ita shege ka fasa, aikin banza mai kama da munafukai. Ya jima a tsaye ya rasa abin da zai yi, ƙofar bayin yake kallo. A ransa yana tunanin ya bani yanzu yaya zai yi da wannan fitinar. Da ƙyar ya iya juyawa daga ɗakin yana tuna maganar Hajiya ta ɗazu da take faɗin yarinyar Saliha da ita ba ta cewa komi sai dai ido, idan aka yi wa jikarta wani abun ba za ta ƙyale wa kowa ba. A bayyane ya furta "Hmm." Bayan ya fito ya yi tsaye a gaban Amna ya yi tsaye ya ga babu Amna ba labarinta. A natse ya nufi ɗakinta don ba zai je ya kwanta haka ba kar a ce waccan rigimammiyar ta yi mata illar da ake iya yi mata sharhi. Don haka ya je ya kama ƙofar ya murɗa ya shiga. A hankali ya dakata yana kallon ta ta baya yadda take tsaye tim da ita bata da komi a jikinta tana waya da mahaifiyarta tana sheƙa kuka tana zayyana abin da ya faru.
Idanuwa ya ɗauke daga kanta ya juya ya fice a ɗakin ya ja ya rufe a hankali ya nufi kujerar nan babba ya zauna ya shiga yamutsa gashin kansa, ƙirjinsa na neman canza masa yanayi. Ɗan murmushi ya yi a hankali yana girgiza kansa. A ransa yana tunanin ai ba laifi an jima ba a haɗu ba. Idan yanzu an ji dan alamun buƙatar hakan normal ne, sai dai ko da shi maye ne wannan naman ba abincinsa ba ne. Bai taɓa tsana da ƙyanƙyamin nama ba sai a kan wannan. Tabbas a kan wannan naman ya gane ashe shi ma yana da haram a duniyar nama. Murmushi ya sake yi ya miƙe ya nufi ɗakinsa don wanka yake so ya fara yi kafin komai. Ya ga yunwa yana ji ga gajiya kuma tana kokowar nan da ya ƙara. Yakan yi murmushi ne kawai ya fitar da sautin "Hmm." Shi da kansa ya gama yarda cewa kamar kumfu kamar kayansa ne. Da sassafe kusan ƙarfe 7 daga masallaci ya wuce ɓangaren Hajiya. Ya same ta a falo zaune tana faman turaren wuta a cikin hijabi ɗinta, ko tsoron ya kama mata hijab ba ta ji. Zaunawa ya yana shafa gashinsa da yake yi mata kwana biyun nan, ita kuwa sai faman masa sannu take da gaishe shi kamar shi ne babba ba ita ba. Ciki-ciki ya ce, "Abinci nake so." Hajiya ta zuba masa ido tana kallonsa. Abinci kuma? Ita bata ma san me zai fito da bawan Allah nan ba da sanyin safiyar nan ya zo wajenta bayan ga 'yar mutanen can an kai masa. Baki ta ɗan taɓe ta miƙe da ƙyar tana faɗin, Bari in gani sun gama girkin, amma kuma na zata ko ka yi haƙuri a kai maku can ɗin kar ka ci ka bar baiwar Allah marainiyar Allah. Ga shi ko ka baro ta ita kaɗai, kar a ce wannan fitinanniyar matar taka ta tarar min da ita ta yi mata wani abin, don ni wallahi Amnar nan tsoro take bani. Har ga Allah sai da ya kalli Hajiya bai shirya ba, kafin ya saki murmushin da bai shirya ba yana gyaɗa kai haɗi da ɗan caɓe leɓensa ya mata shiru. Hajiya ta kau da kai a ranta tana ayyana oho. Ɗan nan sai ya ringa wani abu kamar wanda ke ɗauke da wasu halittu bayan bil'adam. Bari a haɗa a kai maku can ɗin don ba za a so ka jima a nan ba yau a ce ka tarda baiwar Allah ta yi mata wata illar ba. Yana nan zaune dogari babba ya ƙaraso ya yi masa sallama sannan ya tsaya yana jiran a ba shi damar shigowa. Jakadiya ya isar wa Hajiya wanda ke sallama, hakan ya sa Hajiya zuwa falon ya ba ta damar shigowa da shi. Shigowa ya zube ƙasa-ƙasa ya shiga kirari ganin Yusuf ɗin a falon, har sai da ya dakatar da shi sannan ya yi shiru kansa a ƙasa ya ce, "Allah ya taimake ki kakar Saraki, dangane da dokar da kika ɗora ni jiya cewa gabana kar a ringa shigowa yadda ya so don ana taƙamar an shafi gidan nan don ana aure a gidan. To tun jiya kusan ƙarfe 1 na dare baƙi suka zo muka hana su shiga, da ƙyar suka koma sun ce ne wai iyayen babban ɗaki ce wato Gimbiya ta farko. To yau ma sun dawo tunda duku-duku suna ƙofar mutum huɗu ne don mata uku da wani aka ce mahaifinta ne. Wai an ce ba ta da lafiya ne suna son shigowa shi ne na ce bari dai na sanar miki kar mu hana su shigowa a je abin mai mahimmanci ne." Hajiya ta kalle shi da kula ta ce, "Wai kana nufin iyayen Amna?" Ya ƙara sadda kansa yana mai tabbatar mata su ɗin ne. Hajiya ta rabka salati tana tafa hannu ta ce, "Yau na ga bala'i. Uban me kuma ya dawo da mutanen nan gidan nan yau? Yau na ga dangin mahaukata. Haka za a yi zaman auren? A'a fa, ba zai yiwu ba. A kira min jakadiya a je da babba-babba a haɗa a kai masu ita. Idan sun shirya barin ta yin zaman aure sa dawo da ita ta yi zaman auren. Ba zai yiwu ba a kirawo min duk wani mai isan isa a gidan nan. Ba ta isa ba wallahi kuma duk isar iyayenta ba su isa ba, ba dai a ɓata tsatsuburum ba." Ta ƙarashe ranta a ɓace haɗi da ɗaga murya. Da sauri ya miƙe bayan ya bayar da haƙuri ya fice a falon. Ita kuma ta zauna ranta na tafasa tana kaɗa ƙafa. Da ido yake kallonta yana mamakin rikicin nata. Tsofai-tsofai sai iya ɗaga murya ba ta ko jin wahalar ihu idan ranta ya ɓaci. Ɗan murmushi ya sake gyara zamansa a natse ya ce, "Ta yi faɗa da gaskiyar zuwansa fa." Hajiya ta kalle shi da sauri ta ce, "Wace gaskiyar zuwan kake faɗi ranka shi daɗe? Wace gaskiyar zuwa? Ba su da dalilin da za su nemi zubar min raini a nan. Jiya fa uban Ubanta ya zo nan da maganar don me za a yi mata kishiya a shekara ba a shekarewa ba a gidanta. Wallahi yana maganar idan ka kalle shi kamar mahaukaci. Ni kuma na tuna masa shi ma ai aure ya ƙara, ba iya uwarta yake aure ba. Kai dai abokinsa da suka zo tare ya koma yake ba da haƙuri da faɗin don Allah a yi haƙuri. Shi bai san abin da ya kawo shi kenan ba da ya hana. Ni dai ba na raha masu ba, na masu sumul suka me suke tunani yau da a ce wata 'yar aka yi wa kwatance a ce suka ba mu sai a ce masu masha Allah. Amma 'yar da ita da banza shashasha duk ɗaya. Ni dai an bani abu a rufe ana ta cutata a banza a wofi. Murmushi ya yi a natse ya ce kar ki ga laifin shi, 'yarsa ce ai kuma 'yarsa ce ai. Kuma kin ga kar ki sa a kore su ba ki yi bincike ba tam. Dan kin ga Saliha jikar nan taki, jiya zane min mata ta yi kamar ita ta haife ta. Hajiya ta sake dubansa da kula da yanayin tashin hankali ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin jiya Amna ita ta dakar min Rauda? Sai da ya ƙara yin murmushin nan ya ƙi barin zuciyarsa ya gyara zama ya girgiza kai ya ce a'a, ita dai bebin ɗin ce ta zana Amna. To masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan sai mun haɗu da ku a.